Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 23 na wannan course ɗin forex trading, wato inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z, ko da ba ku taɓa sanin menene ake kira forex ba. So matuƙar kun bibiye mu a wannan course ɗin, in Allah ya yarda za ku kasance forex traders in Allah ya yarda. So a taƙaice, a previous video mun yi bayani takaitacce game da wa'annan tools ɗin, mun yi bayani game da abubuwa haka, mun yi bayani game da wannan charting area da price. So a wannan bidiyon, kamar yadda na gaya muku cewa a next video za mu yi bayani game da tools waɗanda ake amfani da ana analysis. Ina fatan kuna gane tools da ake amfani da su ana yin analysis, so su za mu yi bayani game da su. So kamar yadda kuka sani shine nan, duk mun yi bayani game da sauran, ya rage nan. So menene wa'annan tools ɗin? Wa'annan tools ɗin na yi bayani game da su, na ce muku misali yanzun nan in kai kana harkan carpentry, in za ka je wurin da za ka yi aikin kafintan ka, ai dole sai kana da kayan aiki. So su ne shi abin nan su ma trading ke da shi, wato in za ka yi analysis dole sai da kayan aiki. Kayan aikinka su ne wa'annan, su ne wa'annan. So amma kamin nan ya kamata mu fahimce su tukun, mu ga ya ake amfani da su. So kar ku manta ku yi liking wannan bidiyon, ku yi subscribing ba ku yi subscribing ba, ku danna bell notification saboda da zarar mun yi posting video ku riƙa gani. In kuma kuna da wanda suke so su koya, kar ku manta ku yi sharing saboda mutane su samu su amfana. So a taƙaice za mu ci gaba. So yanzu kai clicking nan, misali ka zo kana so ka fara analysis, za ka shigo trading view naka, sai kai clicking wurin pencil ɗin nan. In kai clicking wurin pencil, yanzu bari mu duba abubuwan da ke nan. Abubuwan da ke nan yanzu, misali yanzu kai swiping, kamar yadda kuka na yi swiping, kun gani na yi swiping na mai da shi gefe haka. Daga nan za mu fara measure ɗin nan, for now ba mu da amfanin shi. Zoom in ɗin nan duk na nuna muku yadda za mu yi zoom in ɗazu. Sai eraser ɗin nan, shi kuma shine kaman ka yi cleaning abin da ka yi ka rubuta ko makamancin haka. Kowa ya san menene cleaner ai. Sai lock, in za ka yi locking chart. Sai magnet, duk wayannan ba mu da amfanin su for now. Abin da muke da amfanin su, kun ga wannan delete ɗin nan, wannan remove ɗin nan, sai hide. Kun gane ai. Ko hide ɗin nan ma for now za mu manta da shi, mu yi magana game da remove ɗin nan. Shi remove ɗin nan amfanin shi shine, misali kana analysis, bari in ɗauki wani tool ɗin yanzu in ɗan gwada in ɗan rubuta abu kawai a bari misali haka. Yanzu misali na rubuta wannan, na sa wannan haka a analysis, muƙaddara analysis da nake, sai na yi wannan haka. So sannan kuma na zo misali bari in je in ɗauki indicators, maybe in sa wannan 24 hours time ɗin nan. Muƙaddara na sa wannan indicator ɗin shi ma. So kamar yadda kuka gani ga abu nan, in kun lura da babu wannan da wannan, so yanzu na saka su. So amfanin remove shine, misali ka sassa abubuwa sun yawa a abun nan naka, a me sunan shi, a charting area naka, a page naka, wannan layout naka, in kana so ka cire kawai in ka zo wurin pencil ɗin nan kawai zaka iya clicking remove. In kai clicking remove, zaka yi tunani akwai drawings, akwai indicators. So wannan yanzu wannan shi drawing ne, wannan kuma indicator ne. Misali yanzu bari in ɗauka in ƙara wani abu dai, misali ina so mu fahimci wannan ne, misali in ɗauki wannan sai shi ma in saka a nan. Wannan shi ma drawing ne. So misali kana so ka cire wa'annan, ka bar wannan, ka bar indicator, kawai za ka zo wurin remove. Misali ka yi analysis, ka duk abin nan naka yayi rough, wato charting area naka yayi rough sosai, kana so ka yi clearing komai domin ka sa fara daga farko. Abin da za ka yi yanzu, bari in sa da abin ya ɗan yi rough. Bari mu je, bari in ɗauki wannan shi ma in saka a nan, in bar shi a nan. Bari in ƙaro wani kuma in sake zuwa, maybe in ɗauki wannan shi ma in saka a nan, in kawo shi nan. Yanzu kun ga chart ɗin ya ɗan yi rough ko? So ina so in cire wa'annan, so inda aikin remove zai zo kenan. Zan yi clicking wurin pencil ɗin nan, in ja gefe, in je remove. Ina son cire komai da komai, maybe sun yi yawa, dan za ka iya cire su ɗaɗɗaya. Misali na yi clicking wannan yanzu, kaga zan iya clicking delete, na cire shi. But akwai lokacin da zaka zo ka kai analysis, chart naka zai zama very very rough, ka sa abu a nan, ka yi drawing wani a nan. Misali yanzun nan, misali bari in ɗauka trend line haka, ko bari in bar shi dai yanzu dai kawai. Mu kaddara cewa na abin nan ɗina yayi rough haka, ina son cire su baki ɗaya at once, ba wai ta delete in clicking wannan in delete in clicking wannan in delete ba. Kawai zan zo wurin pen icon ɗin nan, in je gefe, in je remove. To a remove nan za ta tambaye ka drawings kake so ka cire ko indicators. To sai ka duba, in drawings kake so ka cire, wayannan abubuwan da kuka ga na drawing su wayannan, kawai za ka yi clicking remove drawings. So duka drawing da ke kan chart naka za su fita. Kun ga bai cire mun indicators ba, kun gane ai. Amma misali in indicators kake so ka cire, kan ka zo wurin remove, za ka zo wurin remove, Sai ka je, me kake so ka yi removing? Indicator. In na zo, za ka ga indicator ɗin shi ma ya fita. So yanzu mu ƙaddara, bari in ƙara indicator ɗin. Bari in ɗauki kowane irin indicator ko in saka. Yanzu kun ga ga wani indicator nan na kawo na saka nan. Duk wani indicator da ka sa, zaka gan shi a nan, amma mostly akwai wanda zaka gan su a kan charting area naka. Kun gane? So ga wani indicator. Yanzu bari in ɗauki wani drawing kuma in sa. Yanzu ga wani drawing, bari in ƙara wani drawing kuma. Bari in ɗauki wannan shi ma in saka. Yanzu kun ga na yi drawing sun yawa a cikin chart nan. Kuka lura, za ga abun ya ɗan yi rough haka ne. So kuma ina son cire both drawings ɗin nan da indicators ɗin nan at once. Dan za ka yi ce, "Ah, to why not kawai mutum ya ta cirewa kawai one by one?" Akwai lokacin za ka zo ka yi analysis, za ga abubuwa sun yawa, dole sai ka cire su gabaki ɗaya at once, so da ka ji daɗin, ko kuma saboda time naka, kada abun ya ci ma time sosai. Kawai za ka yi clicking pen ɗin nan, ka zo wurin remove, kai clicking remove, za ka yi remove drawings and indicators. So gabaki ɗaya drawing da indicators za su fita at once. To kaga sauƙi ya zo ma. So in indicators kaɗai za ka cire, za ka je nan ka yi remove indicators. In drawings ne, ka je ka yi removing drawings. So kun gane game da remove kenan. Kada wani lokaci muna cikin analysis ku ga na sa abu, kawai ku ga na yi deleting komai da komai, ku yi tunanin ya na yi deleting. So shi yasa na kawo muku wannan, ga yanda za ka yi deleting komai at once. In kuma a'a, kana so ka yi deleting abu ne one by one, kamar yadda na sa wannan haka, zan iya clicking nashi. Misali, in clicking nashi, in clicking wurin, ga wurin icon ɗin remove nan. Duk kai clicking abu, za ka ga icon ɗin ya fito. Kawai kai clicking delete ɗin nan, za ka ga ya fita. So kun dai fahimci wannan. So wurin pencil ɗin nan kuma, wurin drawings ɗin nan, su menene wannan? Akwai abin da ake kira trend line. Za mu fara da na farkon nan ne. Akwai abin da ake kira trend line. Duk wa'annan da kuka gani, dukkan su, bari off nasu gaba ɗaya. Wa'annan da kuka gani, dukkan su suna da amfani wurin analysis. Dukkan su suna da amfani wurin analysis. Ya danganci wani analysis kake so ka yi. Amma ba komai kuma za mu duba ba. Za mu duba most important ones ɗin ne. Kun gane magana na ai? Most important ones su ne za mu duba. Ina fatan kuna ganewa. So yanzu za mu fara da trend line. Menene trend line? Za mu fara da na farkon nan, shine trend line. Menene trend line? Shi trend line za ka yi amfani da shi ne wurin ka gane wato a ina market ke zuwa, ko kuma ka sa ka yi stopping inda market zai tsaya, ko kuma inda market zai kai. Wannan trend line ɗin zai nuna ma ne, ko kuma za ka yi amfani da shi ne domin ka gane cewa okay, kai analysis ka sa cewa okay, idan price ya wuce wannan trend line ɗin, market zai je sama ne, ko idan price ya wuce wannan trend, ya zo ƙasa da trend line ɗin nan, ba zai iya zuwa sama ba, zai gangara ƙasa ne. Bari in ba ku misali. So bari mu fara da na farkon nan, trend line na farkon nan. In misali yanzu bari in deleting nashi dai tukun. Misali yanzu zan yi analysis, bari in ɗauki wannan analysis ɗin for now. Misali, ina so in yi analysis ɗin wurin nan, a ce price na nan ne. Kun gane ai? Price na nan ne, ko kuma price, mu ɗauka da price na nan dai, bari mu yi shi haka. Price na nan, bai riga ba riga an samu wa'annan ba, mu kaddara shi haka. So yanzu ina son yi analysis in gani ina market zai je ne, shin zai je sama ne ko zai je ƙasa ne? So akwai abin da ake kira trend line, zan yi amfani da shi. In na yi clicking wannan trend line ɗin, shine zan yi drawing wani layi ne kamar yadda kuke gani. Wannan layin, in na sa na yi clicking nashi, zan ja shi ne haka. Kun gane ai? In na ja shi haka, sai in sake ɗaukan ɗaya kuma, maybe in ja shi shi ma daga sama haka. Misali yanzu in ja shi daga sama haka. Wannan ake kira trend line. Menene trend line? Kawai yana son nuna ma ina market ke zuwa, sama ne ko ƙasa ne. Kun gane ai? Sannan kuma idan market ya taɓa wurin nan, ina zai je? Kan nan ana amfani da shi abin da ake kira support and resistance. Duk za mu yi bayani game da wayannan mun fara analysis. But ku san cewa wannan trend line ɗin ana amfani da shi ne a yi drawing layi, a yi drawing layi wanda zai nuna ma layin inda price yake zuwa. Misali yanzun nan, kun ga yadda na yi drawing layin nan, zan iya cewa based on wannan layin da kuke gani, based on layi, kamar yadda na ce muku, mu kaddara cewa price na nan ne. So a wannan ne za mu yi analysis, mu ce to yanzu yanda price yake haka, idan ya zo nan, idan ku lura da wani abu guda ɗaya, mun ce muku price ne wannan green and red ɗin nan ko? To ku duba, in price ɗin ne ya zo wurin layin nan, me yake yi? Ba ƙasa yake komawa ba? In ya koma ƙasa, in ya sake zuwa wurin layin nan, yana iya wuce layin nan? Bai iya wucewa. In ya sake zuwa nan, me ke faruwa? Sai ga ya sake zuwa ya taɓa layin kuma. In ya sake zuwa fa, sai ya taɓa layi. In ya sake zuwa, ai haka ne za mu expecting ya ta yi. To akwai abin da ake kira break out of menene? Trend line. So yanzu da kuke gani, in kuka duba, za ku ga cewa based on yanda trend line ɗin ne yake, me ya zo ya faru? In kun lura daga nan wurin, za ku ga cewa market ɗin ya zo ya fita trend line ɗin.
So da ya fita trend line ɗin, as a trader, za mu zo mu kai wurin nan za ku fahimci me nake. But as a trader, wannan trend line ɗin zai nuna mana cewa idan har market ya fita wannan, ya fita layi cikin layuka guda biyun nan da muka yi nan da nan da nan da nan ɗin nan, in ya fita saman nan, to akwai possibility zai ci gaba da zuwa sama. In kuma ya zo ƙasan nan, to zai gangara ne, za ka yi sell. Kun gane ai? So amfanin trend line kenan. Kamar yadda kuke gani, ga trend line nan mun sa. Kun gane magana na ai? In kai click wurin pencil, wurin trend line kuma za ka gansu daban-daban. Akwai ray yanzu, shi ma duk yana da amfanin shi. Wannan kun gani, duk suna da amfanin su. Za mu zo mu kai wurin da za mu yi amfani da su gabaki ɗaya. Kuna ganewa ai? But abin da nake so ku sani shine wannan trend line ɗin layi ne wanda za ka yi drawing wato trend naka, ina market ke zuwa, sama ne ko ƙasa, ko kuma in market ya yi breaking wannan trend line ɗin, ina zai je, zai je sama ne ko zai je ƙasa. Kun gane ai? Wannan ake kira trend line. Sannan kuma in ka zo wurin pencil ɗin nan, har wa yau muna kan trend line. Wayanda za mu yi amfani da su, kun ga wannan za mu riƙa amfani da shi, za mu yi amfani da ray, za mu yi amfani da horizontal line, za mu yi amfani da vertical line, za mu yi amfani da horizontal ray. Su kaɗai za mu riƙa amfani da shi for now. Duk sauran nan ba za mu taɓa su ba a yanzu. Kun gane ai? To yanzu mun san menene wato wannan trend line ɗin. Shi layi ne wanda za ka yi amfani da wato ka yi drawing trend haka. Kun gane ai? Layi ne. Sai wannan kuma na kusa da shi wanda muka ce za mu yi amfani da shi, ray, mu yi magana a kan shi. Yanzu horizontal line ɗin nan shi kuma shi zai nuna ma zai yi ma creating layi ne straight haka. Shi ma yana da amfani a yayin da kake analysis. Misali, za ka iya sa shi a nan, misali ka ce kana da area of value a nan. Kun gane ai? Kun gani, har ka ta zuwa ko ina za ka je kawai still za ka ta ganin layi. In baya ka je, gaba ka je, shine wannan horizontal abin nan line ɗin nan. Kun gane ai? Akwai horizontal ray. In kai clicking horizontal ray, shi kuma zai fara ma ne daga wurin da ka yi clicking. Kaga daga nan yanzu inda zan yi clicking nan, to zai fara ne har zuwa gaba kawai, duk inda nake zuwa zai ci gaba da zuwa. Misali yanzu in na tsaya a nan sai na yi clicking nashi, kun ga ya fitar mun ne har zuwa can gaba. Kun gane ai? In na je gaba haka zai riƙa zuwa har inda illa masha Allahu. Kun gane ai? So in na yi clicking shi kuma wannan vertical ray, shi kuma zai min clicking, zai kawo min layi ne haka. Horizontal ray shi kuma zai kawo min layi ne haka. Kun gane ai? Wannan vertical ray kuma zai kawo min layi ne haka. Kun gane ai? So yanzu vertical ray ɗin nan bari mu sa shi a nan misali. Za mu yi demarcating, kun ga ya kawo min layi har zuwa sama. Ko ina za mu je a sama za ka riƙa ganin layin. So waɗannan su ne trend lines da za mu riƙa amfani da su. Mun gane cewa za mu yi amfani da wannan trend line ɗin, za mu yi amfani da wannan, za mu yi amfani da horizontal ray, vertical ray da kuma ray. Kun gane ai? So su ne waɗanda ake amfani da wurin analysis. Tools ɗin kenan, waɗannan tools ɗin. Kuna fahimta na ai? So yanzu mun zo wurin da za mu yi amfani da remove. Yanzu misali ina son in cire waɗannan gabaki ɗaya, ko kuma bari in cire waɗannan don za su yi mana, ɗayan zai mana amfani nan gaba. Mun gane kan wurin pencil ɗin nan, trend lines ɗin nan. So kamar yadda na gaya muku, su kaɗai za mu yi amfani da a wannan trend line ɗin. Sai abu na gaba, Gann and Fibonacci retracement. Wannan Fibonacci retracement ɗin nan za mu zo mu kai inda za mu yi magana game da wannan Fibonacci retracement da kuma Gann. Wannan suna taimakawa sosai domin ka gane market zai yi retracing ne, wani price ne, daidai ina ne idan market ya kai zai retracing. Misali daga nan yanzu inda zan ɗauka Fibonacci retracement ɗin in kawo shi nan, in rubuta, in yi haka. Misali yanzu market ɗin zai nuna mun daidai inda ya kamata a ce na yi buy ko kuma inda ya kamata a ce na yi sell. Da wannan abun da kuke gani kamar wani ɗan rubutu-rubutu colour colour, yana da amfanin shi sosai. Za mu zo mu kai wurin shi inda za mu yi amfani da shi. Kun gane ai? Wannan Fibonacci retracement kenan. Shi mostly ba koyaushe ake amfani da shi ba, amma suna da amfani kuma za mu gane yadda ake amfani da su a subsequent videos. But ku san cewa shi ma wannan Fibonacci retracement yana cikin tools da ake amfani da shi ana analysis. Mun gane cewa trend line ana amfani da shi wurin drawing layuka, ko inda zai je ƙasa, ko market zai je sama ne ko zai je ƙasa. Kun gane ai? Misali yanzu ai in za ka yi analysis, kamar yadda na gaya muku, ana amfani da previous price movement ne a gane ina market yake. So za ka yi amfani da trend line ka gane ina a previous market movement yake. Shin a da market ƙasa yake zuwa? Kamar daga nan yanzu za ku gane cewa market ƙasa yake zuwa. Kun gani, wannan line ya taimaka mana domin mu san cewa market na zuwa ƙasa kamin a zo a samu change of character, market ya fara zuwa sama. Kun gane ai? Kun fahimci magana na ai? So market na ta zuwa ƙasa ne. Yanzu layin nan in ka lura, wannan layin ina yake zuwa? Ai ƙasa yake zuwa. Kun gane ai? So ko kuna fahimta na ba? In ka lura layin nan na yi drawing nashi, slanting nashi ƙasa ne, ba sama haka ba.
So wannan trend line na da amfani wurin ka gane ina market ke zuwa. Kun gane magana na ai? So za mu yi offing wannan, mu offing Gann and Fibonacci retracement. Sai patterns shine na gaba. Su ma patterns ɗin suna daga cikin abubuwan da ake amfani da su ana wato analysis, amma for now shi ma bamu da amfanin shi for now, so zan skipping nashi. Subsequently za mu zo mu yi bayani game da wa'annan drawings ɗin gabaki ɗaya, but for now bana son bidiyon yayi tsawo ne, ina son mu je kai tsaye zuwa ga abin da muka zo yi ne. Sai abu na gaba shine forecast da kuma measurement. Forecast da measurement suna da amfani sosai. Akwai guda biyu da za mu riƙa amfani da shi a wannan za mu riƙa amfani da shi ma sosai, shine wannan short and long ɗin nan, short and long position. So za mu fara da long position. Bari mu je kan long position, ko kuma bari in yi shi haka, bari in deleting ma dai tukun for now. Yanzu kamar yadda kuke gani, mu fara, bari in ƙara ma abin girma. Mun riga mun san yadda ake ƙara ma abu girma, ba sai na koma da gidan jiya ba. Yanzu kamar yadda kuke ga wannan price movement ɗin, in kuka lura za ku ga cewa price in kuka lura daga nan price ya fara, daga layin namu nan. Da ya taɓa layin nan, me ya faru? Ya yi ta zuwa, ya kasa breaking line ya je ƙasa ko? Ya yi ta zuwa, ya yi ta zuwa har sai da ya je sama. Kun gane maganar ai? Yanzu da ya taɓa wannan layin, me ya faru? Ya iya breaking? Still bai iya ba, sai da ya dawo ƙasa. Da ya dawo ƙasan, ya iya breaking? Bai yi ba. Kun gane ai? Yanzu up and down ke ta yi cikin layin nan kawai, in summary. Kun gane? So amfanin wannan, me ake kiran shi, forecast ɗin nan, long ɗin nan, shine za ka yi amfani da shi ne ka san ina ne stop loss naka, ina ne take profit naka. Misali yanzu market na nan wurin haka, market na nan haka. So kuma ina so in yi bayan market ya taɓa layin nan, buy ya kamata. Idan na san cewa ba zai breaking layin ba ko, zan sa wannan haka. In na sa shi haka, green ɗin nan zai move nashi zuwa daidai inda nake so na cire wato profit ɗina, sorry, daidai inda nake so na cire profit ɗina. Yanzu in na sa shi a nan yanzu haka, kamar yadda kuke gani, sai kai shi daidai inda nake so na cire profit ɗina. Stop loss ɗina kuma shine wannan red one ɗin, zan kai shi daidai inda nake so stop loss ɗina ya tsaya. So kamar yadda kuke gani, in na sa shi haka, wannan yana nuna mun cewa okay, daga nan, bari in fitar da pencil, sorry, daga nan haka in yana nuna mun cewa yanzu wannan green ɗin yana so ya ce mana nan ne take profit ɗina daga nan haka, nan kuma shine stop loss ɗina. Kun gane ai amfanin shi long kenan. Wato wannan long ɗin ana sa shi ne a take profit da stop loss na buy position. Kun fahimce ni ai? So in na sa long, automatically na riga na san cewa da zaran price ya kai nan zan iya buying. Wato ina so in ce ma kaina ko kuma duk wanda zan nuna ma wannan analysis cewa okay, price ɗin daga nan shine inda in ya wuce nan to zai ci gaba da gangara a ƙasa ne. So nan ne zai zama stop loss ɗina. So na sa stop loss a nan, ina zan yi take profit? Maybe na shiga market a nan kenan, na sa nan stop loss, na yi entry nan, na yi entry nan, nan kuma na sa stop loss. So TP ɗina kuma zai kasance ina? Nan kuma zai kasance TP ɗina. So wannan shine abin nan long ɗin nan. Kun fahimce ni ai? So haka ake amfani da shi. So bari na muku misali yadda ake amfani da shi. Mu je inda price yake. Yanzu misali kun ga inda price yake ai, nan ne price yake ai. So mu kaddara mun yi analysis, sai muka gane cewa okay, from analysis namu, misali yanzu mun yi analysis, mu ce maybe from analysis namu mun ga cewa market ɗin zai je sama ne, market ɗin zai je sama ne. So za mu yi amfani da wato wannan long, mu yi clicking nashi. In mun zo, yanda ake shi ne, misali ka zo nan, in ka zo nan kai clicking abin da kake so ka yi amfani da shi, za ka yi moving nashi zuwa daidai inda kake so ka yi amfani da shi, sai ka yi tapping. Kun gane ai? So yanzu na zo daidai nan, sai in sa shi a nan. Yanzu sai in yi moving zuwa daidai inda nake so zan yi buy ɗin, ko kuma zan yi, sorry, excuse me, ina amfani da pen ne. So yanzu zan moving nashi zuwa nan. Na yi moving nashi zuwa nan, sai in moving daidai inda nake so in cire profit ɗina, SL ɗina kuma in saka shi. So yanzu na riga na san cewa idan market ɗin nan price ɗin ya zo ya zo ya zo ya taɓa nan, to automatically SL ɗina kenan. Kun gane ai? Nan kuma idan market ya ci gaba da tafiya, ba zan fita ba, ba zan fita ba, sai ya zo ya taɓa mun TP ɗina. So ta ya zan gane TP da SL ɗin? A nan in kuka lura da wani abu, in kuka lura, kun ga nan wurin nan, ku duba ina ne price ɗin, ga price ɗin nan, ga price ɗin nan. Domin haka yanzu da zan click long pressing, in zo daidai nan, kun gani daidai nan, kun gani wannan red ɗin zai gaya mun ina ne take profit, ina ne stop loss. Kawai in summary, wannan za mu riƙa amfani da shi ne muna gane stop loss da take profit namu. Kun ga ga stop loss ɗina nan, ga take profit ɗina nan.
Kun gane ai? Yanzu da zan, kun ga wannan number, to yanzu da zan yi moving stop take profit ɗina ƙasa, za ku gani, kun ga yana raguwa, yana raguwa. Take profit ɗina, kun ga yana raguwa, yana ƙaruwa, yana raguwa. So wannan ne zai nuna mana daidai yanda zaka sa stop loss naka ko take profit. Kun gane ai? Take profit ɗina ne haka, kun gani. Wannan kuma zai nuna mun stop loss, maybe stop loss ɗina nan ne. Kun ga zai nuna mun inda dai na je na kai shi, shine zai nuna. Kun ga baƙin nan, kun gani, stop loss, stop loss, stop loss, stop loss. Kun gani ai? Ɗayan nan kuma, wannan hash color ɗin nan kuma entry point. Kun gane ai? Hash color ɗin nan entry point, hash color entry point, stop loss, take profit, take profit. Kun gane magana na ai? So misali yanzun nan na yi analysis, sai na zo na sa long and short ɗina. Na riga na samu number na take profit da stop loss ɗina. Na riga na samu entry point ɗina, gashi nan. Nan kuma ga stop loss ɗina, ga take profit. Me ya kamata na yi? Zan je MT5 ɗina. In na zo MT5, misali ga MT5 ɗina, in na zo MT5 haka, zan duba, okay, zan yi buy, zan yi sell. To yanzu mu ƙaddara cewa price na daidai wani entry point ɗina. So zan zo nan in duba ina ne take profit ɗina, ina ne stop loss ɗina. Kun gani, ga stop loss nan, wannan number shine stop loss ɗina, wannan number shine take profit ɗina based on analysis ɗina. Kun gane ai? Shine wannan akan short na long ɗin nan. Short kuma opposite na long ne. In muka zo wurin forecasting and measurement, kawai zan zo wurin short. Misali zan yi sell daga nan, zan zo kawai in saka. In na saka, kamar yadda kuka gani, wannan shine zai zama, excuse me, in na zo na yi short misali daga nan, kamar yadda kuke gani, kun gani, ga short nan, nan ne zai zama stop loss, nan ne zai zama take profit. Yanzu bari in deleting wannan. Kamar yadda kuke gani, wannan haka, in kun lura, black na red shine menene? Shine gashi nan, shine stop loss. Green ɗin nan kuma shine me? Take profit. So yanda ake amfani da short da kuma long kenan. Yanzu misali ina son cire komai da komai, kawai zan zo nan, ina ne, ina muke zuwa? Za mu zo nan, mu zo, okay, sorry, za mu zo wurin pencil, mu yi swiping, mu je remove, mu je remove everything. Za ku ga cewa chart namu ya dawo clean. Kun gane magana na ai? Sai abu na gaba cikin tools da ake amfani da shi ana analysis, wannan su za mu riƙa amfani da shi a measurement ɗin nan. Sai na gaba shine menene? Geometric shapes ɗin nan. Su shapes ɗin nan suna da amfani su ma sosai wurin analysis, musamman maybe misali brush. Wanda za mu yi amfani da su wurin analysis suna da yawa. Za mu yi amfani da brush, za mu yi amfani da arrow, za mu yi amfani da rectangle, za mu yi amfani da path, za mu yi amfani da wayan kai. A nan wurin shapes ɗin ma suna da amfani sosai, amma bari mu ɗauke su ɗaɗɗaya, bari mu ɗauke su ɗaɗɗaya. Za mu fara da menene? Geometric shape ɗin. Za mu fara da brush. Shi brush amfanin shi shine za ka riƙa, misali za ka yi analysis kawai, za ka yi, kun gani yanda ake brushing dai kawai shine kawai wannan brush ɗin. Za ka yi amfani da shi based on abin da kake so ka yi analysis da shi. Kun gane magana na ai? Brush kenan. Sai na gaba, kun gane ai? Sai na gaba in muka zo za mu ga highlight ɗin nan, shi ma yana da amfani. Misali, kun gani, za ka iya highlighting abu, maybe ka yi analysis ko za ka yi highlighting wurin nan cewa kai, nan wurin no go area ne, duk yanda market zai je nan ba zan yi buy ba, ba zan yi sell ba. Nan wurin na yi highlighting nashi ma, duk yanda market zai je ba zan yi buy ba, ba zan yi sell ba. Nan ma na yi highlighting nashi, duk yanda market zai je ba zan yi buy ba, ba zan yi sell ba. Ko kuma nan wurin market na kaiwa nan zan yi buy. Kun gane ai? Highlight kenan. Sai na gaba in muka zo wurin geometric shapes ɗin nan, za mu ga arrow. To shi arrow ɗin nan za ka iya making arrow ɗin nan. Misali za ka ce okay, yanzu daga nan wurin in market ta yi tashi daga nan ya kai nan wurin, shikenan zan shiga buy. Ko kuma za ka ce kai, wannan arrow price na nan amma zai shooting ya kai nan, ka yi screenshotting ka tura ma group naka ko kuma students naka ko kuma a community. Kun gane ai? So arrow kenan. Sai na gaba in muka zo za mu yi amfani da duk arrow ɗin nan, kun dai gane shapes, but most important one kuma shine wannan rectangle ɗin nan. Shi rectangle ɗin nan za a yi amfani da shi ne wurin irin buɗe ko kuma ka yi creating zone. Menene zone? Akwai abin da ake kira zone a analysis. Wato bari in delete abubuwa gabaki ɗaya, za mu fi fahimtar shi. Bari mu gani. Yawwa, akwai abin da ake kira zone a analysis. Zone shine misali ka yi analysis, da ka yi analysis sai ka ce daga nan wurin za ka yi creating zone, ka ce okay, daga nan haka da nan haka, market in yayi breaking daga nan cikin wuraren nan, wato za ka ce zone naka shine za ka iya siya a cikin tsakiyan nan ko kuma a cikin tsakiyan wayannan layukan guda biyu. Amma market ya iya breaking ƙasa, to stop loss naka kenan, dole zai gangara ne. Ko market ya iya breaking sama, Zai je sama ne. Kun gane ai? So wannan ana amfani da shi ne ana creating zone, wannan rectangle ɗin nan. Yanzu kun ga misali na yi shi haka, zan yi creating zone in ce okay, daga nan haka buying area ɗina kenan. Na ɗauke shi, zan yi moving nashi, in ce okay, daga nan, sorry, bari in kawo shi nan, ce okay, daga nan haka buying area ɗina kenan. Wannan na so ya ce mun daga cikin dai box ɗin nan, duk inda market take zan iya buy ko kuma depending on analysis ɗina, ko kuma zan iya sell a cikin wannan zone ɗin. Kun gane ai? Ko kuma in kawo shi nan, maybe in kawo shi nan in ce okay, duka nan wurin area ɗin nan, duk area ɗin nan no go area ne. Kun gane ai? Duk zone ɗin nan bai kamata in yi buy ba, bai kamata in yi sell ba, no go area ne. Kun gane ai? So ko kuma misali yanzu nan zan iya creating support and resistance ɗina da shi. Yanzu na zo na yi creating rectangle, zan kawo shi nan, misali kawo shi nan, ce to nan wurin shine ga zone ɗina. A wannan wurin idan market, zan iya cewa okay, to idan market ya zo ya taɓa nan wurin, zai tashi sama. Idan market ya yi breaking wannan box ɗin, to zai gangara ƙasa. Kun gane ai? So duk za su zo su yi mana amfani a wannan course ɗin. Kun gane ai? So sai na gaba, sai abu na gaba, circle ɗin nan kuma shi ma za ka yi amfani da shi ne wurin irin ka yi circling wuri. Misali, kun gani, misali za ka iya cewa nan wurin no go area ne. Kun gane ai? Ka ce to wannan circle ɗin, in market ya zo ya shiga circle ɗin nan, no go area ne. Ko kuma kana analysis ka ce okay, to ka ce okay, yanzu yanda market ɗin ne yake, sai ka ce ka ga candlestick wanda zai nuna cewa market zai tashi ne. Maybe wannan candlestick ɗin, sai ka ce to kun ga wannan candlestick ɗin shine ya nuna market zai tashi. Maybe za ka yi screenshotting ka tura ma student naka ko makamancin haka. Sai abu na gaba, duk waɗannan kusan tools ne, saboda in mun zo muna amfani da su kada abin ya zamto muku sabon abu. Sai abu na gaba, path yana da amfani sosai. Shi wannan path ɗin za ka yi amfani da shi ka yi creating market movement ne, your own market movement. Misali yanzu za ka yi creating, kun gani, in market na zuwa sama ne, kun ga haka market ke moving. Za ka yi creating market movement naka. So kun gani ai? So path ɗin nan za mu yi amfani da shi sosai a wannan course ɗin, kuma za ka yi amfani da shi sosai a analysis naka. Yanzu bari in removing komai in nuna muku amfanin path time tukun dai. Gani, kun riga kun san amfanin trend line ai, so ba sai na sake abin nan nashi ba. Yanzu misali na yi drawing wannan, zan ƙara wani misali haka. Yanzu amfanin path, dama muna kan path ne. Amfanin path yanzu ina yake? Yanzu za ka iya ɗauka path yanzu ka san cewa okay, in market ya taɓa nan zai je sama, in market ya taɓa nan zai dawo ƙasa. Path na da amfani sosai in kana analysis ko kuma kana koyarwa. Kun gane ai? Kun gani, yanzu kuma sai ka taɓa shi haka. Yanzu kamar yadda kuke gani, path ɗin ya nuna mana yanayin price movement. Kun gane ai? So amfanin path kenan, yana da amfani sosai musamman idan kana koyarwa. So sai abu na gaba, ban son bidiyon yayi tsawo sosai ne. So sai abu na gaba, mun gama da shapes, geometric, sai a wannan text. Text dai ba sai ma na taɓa shi ba saboda kun san menene text ai, rubutu ne. Misali yanzu za ka yi text, maybe ka ɗan yi nan ka ce okay, to my first analysis, my first kawai ka yi text, ka yi moving nashi zuwa inda kake so ka yi moving nashi. Misali, kun gani, sorry, bari in ƙara wani text dai saboda lokaci. In na yi clicking text, ko za ka yi moving nashi zuwa inda kake so ka yi text ɗin ne. Misali a nan sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta, sai ka yi moving nashi zuwa inda ka ga dama. Kun gane ai? Maybe za ka ce nan wurin support ɗina kenan, nan wurin resistance ɗina kenan, ko kuma nan wurin no go area, ko nan wurin I will buy in ya kai nan, irin dai note dai haka. Kun gane ai? A wurin text ne kuma za ka ga wayansu pin su, duk text ɗin nan dai wanda kun dai riga kun san me nake cewa, za ka yi sa image ma. So yanzu dai kawai ku san cewa tools ɗin nan wurin nan su ne ake amfani da su ana analysis. Sai visuals ɗin nan su ne irin su emoji, za ka yi sa emoji a wuri, maybe ka samu TP a nan, za ka yi sa emoji a nan ka ce okay, to nan wurin dai ka samu TP irin. Kun gane? Sai ka ɗan yi screenshotting ko ka yi saving ka yi posting a community ɗin nan. Kun gane magana na ai? Sai abu na gaba, sai su stickers, don mun san menene stickers ai, ga su nan. Gani, misali zan kawo sticker in sa shi a nan. Kun gane ai? Irin dai abu dai for fun dai haka. Sai abu na gaba, sai icons. Za ka yi zaɓen icon a nan ka saka, maybe ka kawo shi nan wurin ka sa. Kun gani, yanzu na riga na samu icon. So su ne wa'annan ake amfani da su ana analysis, tools ɗin nan.
Su ne dama important ones a wannan TradingView overview. So yanzu mun san tools da ake amfani da su ana analysis, mun san tools da za mu yi amfani da su mu yi analysis. Kai tsaye in Allah ya yarda, next video za mu shiga cikin analysis, za mu shiga first step na analysis. So let's move to the next video.